Mai tambayar na cewa mutum da yake tare da mahaifiyarsa sai yake bin ta bashin kuɗi, sai take bin sa bashin kuɗi, sai jinkirin biya bai biya ta ba, sai ita kuma ta ƙwace motarsa ta hawa ta sayar. A sakamakon haka shi kuma sai kai ta ƙara kotu. Sai ranta ya ɓaci, sai ta furta cewa da na san wannan yaro zan haifa, da a lokacin haihuwarsa yayin da na haifo shi da sai in zauna a kan shi in murkushe shi, wato ta kashe shi kenan. Shin wannan magana ta mahaifiyarsa tana nufin ta tsine masa kenan, ko kuma yaya abin yake? Yanzu dai wannan mutum yana nan har yanzu da ransa da shi da mahaifiyarsa. Wannan shine abin da ake kira uququl walidain, wato kaiwa makura kenan ta saba ma iyaye. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin dukkan mutanen duniya wane ne yafi haƙƙi a kaina na in kyautata masa? Manzon Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Yace sannan mahaifinka. Wannan hadisi sai ya nuna girman haƙƙin mahaifa gaba ɗayansu su biyan, sannan kuma ya nuna haƙƙin mahaifiya ya fi girma sama da haƙƙin mahaifi, domin manzon Allah ya gabatar da ita so uku kafin a ambaci mahaifi. Sannan kuma da hadisin matar da suka rabu tsakaninta da mijinta, kuma sai ya zanto akwai yaro a tsakaninsu, sai mijin ya zo zai ƙwace ɗan, sai ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wannan yaron da yake hannuna ciki na shine jakar da ke ɗauke da shi, cinyata ita ce dakalin da yake kaiwa ya komo wurin zamansa, nono na shine abin shansa. Yanzu mun rabu da mahaifinsa ya zo kuma zai ƙwace shi. Wato kaga sai ta faɗi kususiya guda uku wanda uba baya da ko ɗaya a ciki. Ita ta ɗauke shi a ciki tsawon wata 9, ya hana ta barci, ta yi amai, ta yi ta fama da magwas, ta yi ta fama da ciwon ciki, duk mahaifi bai san me take ciki ba a wannan lokaci, sai in ya ga dama ya ce mata sannu. Sannan kuma yaron mamanta yake tsotsa ya sha ya girma tun bai san abincin mutanen duniya ba. Sannan kuma a tsakankanin kafaɗarta da haƙarƙarinta da ƙirjinta yake kaiwa ya komo, tana tallafa da shi koyaushe, ko lokacin da yake barci ko a farke. Ta ce amma gashi yanzu daga rabuwa ya zo ya nuna shi ɗansa ne zai ƙwace ɗansa. Sai manzo Allah ce anti ahaqqu bihi ma lam tanki, ke kika fi cancanta ki riƙe ɗanki matuƙar ba aure kika yi ba. Wannan duk sai nuna cewa ashe mahaifiya tana da ta cewa akan ɗanta sama da mahaifi a waɗansu lokuta, a waɗansu wurare. A nan gurin duk muna faɗawa shi wannan ɗa wannan abu ne, ko shakka babu wannan abin da yayi ya bijirewa mahaifiya, ya yi mata tawaye, ya yi rashin mutunci, ya yi rashin kirki na ƙarshe. Wannan shine makwara na rashin mutunci da zai wa mahaifiyarsa. Kuma halin da yake ciki, wannan kalma ba za mu fahimci cewa ta tsine masa ba, kuma kar mu fahimci cewa wai sai in ta ce Allah tsine masa ne sannan zai lalace. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi cewa abu guda biyu Ubangiji ta'ala baya bari sai an je lahira a kansu. Abu biyu, zalunci da kuma saba ma iyaye. Allah baya bari sai an je lahira sannan ya kawo mutum. Tun daga nan gidan duniya ake fara yi wa mutum bala'i kafin a je can. Ko da mahaifinka sun ce Allah tsine, ko da basu ce ba, ko da sun ce Allah wadai, ko sun yi shiru basu ce ba, Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale abin a haka ba. Saboda haka shawarar da muke baiwa wannan ɗa, tun da dai yana nan da ransa kuma yana ji ko zai ji, lalle ya gaggawar zuwa ya samu mahaifiyarsa ya nemi gafararta, ya yi ƙoƙarin ruɓanya ayyuka na ɗa'a da biyayya wanda zai kankare wancan mummunar mu'amala da ya tsakaninsa da ita. Don kai da abin da ka mallaka menene kai, ballantana kuma wai har ka ce wai a sakamakon wannan har mutum ya kai ƙara, ya kai mahaifiyarsa ƙara kotu. A wannan rashin mutunci ne. To ya je sai a yi mata me? Idan alƙalin ya ce na ara maka alƙalancin tsawon awa ɗaya, zama kai ne mai ƙara kuma kai ne alƙali, sai kai mata me?
Ka daure ta ko ka yi mai? Don babu yanda za ka kai mutum ƙara kotu ka ce so kake a ce an yafe masa. In yafe ya kake so a yi, sai ka yafe tun daga gida, baka buƙatar zuwa kotu. Duk wanda kai ƙara kotu so kake a ci mutuncinsa, so kake a daure shi. To ba sai ka daure ta ba a gida, tunda dai rashin mutunci ka iya. Saboda haka babban abin da muke kiranka da shi cikin gaggawa, ka hanzarta zuwa ka je ka samu mahaifiyarka ka nemi gafararta, ka kafa kwamitin abokananka su je su lallashe ta. Sannan ba wannan kadai ba, ka riɓanya ayyuka na biyayya gare ta waɗanda za su kankare wancan zunubin. Ka koma zuwa ga Ubangijinka cikin wannan wata mai alfarma, ka yawaita sadaka, ka yawaita qiyamul layli, ka yawaita karatun alqur'ani, ka yawaita istighfari, ka yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai yiwa wannan ya taimaka wajen kankare wannan barnar da kai. Amma matuƙar ka yadda ka mutu a haka, to ana ji maka tsoron cewa to kayan nesa kan da tafarkin manzon Allah, kuma kayan nesa da rahamar Ubangiji. Halin da kake ciki hali ne na Allah wadai, hali ne na tir, hali ne na wus. Saboda haka lallai ka gaggauta tuba zuwa ga Ubangiji, ka gaggauta neman tsira, ka gaggauta zuwa wajen mahaifiyarka ka nemi ta yafe maka.